Kai tsaye za mu shiga cikin suratul Rahman. Suratul Rahman kuma ita ce sura ta 55 daga jerin surorin Qur'ani daga sama. Kuma sura ce wadda take a madaniya, tana kunshe da ayoyi 78. Muna roƙon Ubangiji ta'ala ya ba mu ikon fahimtar daidai da maganta daidai da kuma aikata daidai. Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان.
Bayan bismillah Ubangiji ce Ar-Rahman, wato Allah shine ubangijin rahama, wanda rahamarsa ta yalwaci kowa, ta yalwaci komai. Wasi'at rahmati kulli shay fa sa'aktubuha lil ladzina yattaqun wa yutuna zakata wal ladzina hum bi ayatina yu'minun. Mala'iku ma sun masa jinjina da haka, suka ce rabbana wasita kulli shay'in rahmatan wa ilma faghfir lil ladzina tabu wattaba'u sabilak wa qihim azabal jahim. Da haka shine Ar-Rahman allazi wasi'at rahmatuhu kulli shay, wanda rahmarsa ta yalwaci kowa da komai. Allama alquran shine ya sanar da alqur'ani, ya sanar da alqur'ani gawa waɗansu suka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, waɗansu suka ce ga mala'ika Jibril, waɗansu suka ce ga dukkan wani wanda ya san alqur'ani, to Allah ne ya sanar da shi. Allama alqur'ani kenan. A ce kenan allama fi'ili ne wanda yake ta'adda ila maf'ulaini, yana buƙatar maf'ulan bihi guda biyu. Sai aka kawo ɗaya ba a kawo ɗaya ba, an kawo alqur'an amma ba a nuna wanda aka sanar da shi alqur'anin ba. Wato Allah ubangijin rahama shine wanda ya sanar da alqur'ani, ya sanar da shi gawa, ko ka ce ga mala'ika Jibril, ko ka ce ga manzon Allah, ko ka ce ga dukkan wani ma'abucin sani da ya san alqur'ani. Ina fata an fahimta. To kenan yana neman mafa'ulan bihi guda biyu. To yanzu alqur'an ɗin nan shine mafa'ulan bihi na farko ko kuma shine na biyan? Ma'ana wanne aka shafe? An shafe mafa'ulan bihi al-awwal ko kuma an shafe as-sani? Wanne aka shafe mala? Me za mu kaddara kal awwal din? Allama al-mala'ikata. Na dai na yadda kai cewa al-awwal ne aka shafe, amma da zaka ce allama an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam al-Qur'an, ma'ana Allah ya sanar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam al-Qur'ani. Don in kace mala'iku gaba ɗaya ba duka baka da tabbacin duka mala'iku an karantar da su, amma kana da tabbacin Jibril. Ina fata an fahimta. Jamil jiddan. Allama al-Qur'an, khalaqa al-insan, Ubangiji shi ya halicci bil adama, allamahu al-bayan, kuma shi ya koya masa bayani. Me ake nufi da hakikanin bayani a larabci? Shine suka ce haqiqatul bayan al-ifsahu amma fi dhamir, at-ta'bir amma fil qalb. Bayyana abin da ke cikin zuciyarka, ka bayyana shi ko a rubutu, ka bayyana shi ko a harshe, ka bayyana shi ko ta isara da hannu, duk sunan sa ne bayani. Ubangiji ke koyar da dan adam bayani, sawan bayanin nan ne da baka, zan je wuri kaza, zan dawo gobe, zan yi kaza, yau za mu zo kiyamul lail, za a fara 7:30 ko 8 ko na makamancin haka. Duk wannan menene? Bayani ne na abin da zuciyarka ta kusa. Haka idan kai isara da hannu, ina fata an fahimta, idan ka nuna mutum kai haka zai zo, idan yana tsaye kai haka zai zauna, idan kuma kai haka ka daga hannunka sama zai tashi. Duk wannan sunansa ne bayani. Da ido kai sunansa bayani, da hannu ne sunansa bayani, da harshe sunansa bayani. Haka idan kai a rubutu sunansa bayani. Ina fata an fahimta. Idan za ka rubuta wasiƙa sunanta bayani, ai wani yayi bayani komai da komai, amin, a cikin wasiƙarsa. A sai Ubangiji ta Allah ya koyar da dan adam ne bayani, allamahul bayan. Wannan ita ce miza da dan adam ya bamban da ita da dabba. Amma mafi falalar bayani shine bayanin harshe, domin ba a amfani da wato shine yafi fito da abu fili sama da na rubutu. Daga nan bayani da ke yi masa bayani na rubutu, da haka rubutu yake da baiwa, da haka Allah ya rantsuwa da alƙalami, wal qalami wa ma yasturuna ma anta bi ni'mati rabbika, saboda kimar ilimi dan abin rubutawa ne. Kuma a rubutu ake yin karatun da Allah ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq. Da haka karatu da rubutu yana da kima. Da haka ko da a bayi a da in an zo sayar da bawa a kasuwa aka ce wannan ya iya karatu da rubutu, wancan gobe iya karatu da rubutu, bai yaki da jahilci ba, shi wanda ya karatu da rubutu ne ya fi tsada, saboda kimar ilimi ya fi tsada. Ina fata an fahimta. Allamahul bayan, Ubangiji ya sanar da dan adam bayani. Ash-shamsu wal qamaru bi husban. Ash-shamsu ita rana, wal qamaru da wata, bi husban. Bi husban jar wal majrur, wanda ka'ida dole an yaji da muta'allaqan yata'allaqu bi, ko ba haka ba? To shi sai kaddara shi ash-shamsu wal qamaru yajriyani bi husban. Akwai kaddara me yajriyani, suna gudana su biyun bi husban dan tabbatar da lissafi. Husban asali hisab ne, Amma sai aka mayar da shi aka yi ƙarin alif da nun, sai zanto masdari ne ala wazni al-fu'lan, kamar su gufran, husban, ina fata an fahimta, kamar su ar-rujuhan, dukkan shi ala wazni al-fu'lan, wanda yake masdari ne akan yakan zo masadir ne sukan zo akan wannan ma'ana. Da rana da wata Ubangiji ta'ala ya kaddara su su zanto masu tafiya bi husbani dan saboda yin lissafi, ba dan gudanar wata ba, ba dan hudowar rana ba, da ba a gane shekarun wani nawa ba, kwanan sa nawa ba, watan wani nawa. Ba dan wannan ba da ba za mu gane kewayowar Ramadan ba ballan mu yi. Ba dan wannan ba da ba za mu gane zuwan watannin aikin haji ba, da Allah ce alhajju ashhurun ma'lumat. Ba dan wannan ba da mata waɗanda ba su fara al'ada ba ya za mu gane iddar su, tunda Allah ce wallahi yasna min al-mahid min nisaikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur, wato watanni uku. Kaga ba dan wucewar rana da zuwan wata ba da ba za a gane watannin ba. Da ya za mu mu gane takaba, iddar mai takaba wata 4 da kwana 10, arba'ata ashhurin wa ashra. Ma'ana dai hudowar rana da wata bayan haske da suke ba mu, da kuma suna ba mu amfani wajen lissafi, kididdiga da bayani. Yau an yi kwana kaza, yau an yi wata kaza, yau an yi makonni kaza, yau an yi shekara kaza. Ba dan zuwan rana da wata ba da ba za a samu wannan ba. Shine ash-shamsu wal qamaru bi husban wan najmu wash-shajaru yasjudan. Annajmu sun yi masa fassara guda biyu su malaman tafsiri. Wadanda sun fassara annajmu da cewa shine tauraro. To a nan sai zanto annajmu tauraro, duk da lafazin sai ne amma ma'anarsa jam'i, domin al din da ke ciki alfi aljinsiyya, wato da ke nuna jinsin taurari kenan. Wan najmu jinsin taurari, wa shajaru da kuma jinsin bishiyoyi da ke fitowa daga ƙasa, yasjudani, dukkanin su suna sujuda ga Allah. Alam tara anna Allah yasjudu lahu man fis samawati wa man fil ardi wash-shamsu wal qamaru wan nujumu wal jibalu wash-shajaru wad dawab wa kathirun minan nas wa kathirun haqqa alayhi al-azab wa man yuhin Allah fama lahu min mukrim. Fassara ta biyu, waɗanda suka fassara annajamu suka ce shine dangin bishiyoyi waɗanda ba su da sanda, dangin abin da ke tsirowa daga ƙasa wanda ba ya da sanda, kamar kabewa, kamar kankana, kamar dukkan dangin duma, yaɗo suke a ƙasa. Haka wake ba sanda yake da irin yadda gero da dawa suke yin sanda, yaɗo yake a ƙasa ya baje. To wannan shine annajamu. Ashajar kuma duk abin da yake dangin abu mai sanda mai fitowa daga ƙasa. Sai ya zanto Ubangiji ta Allah na ba mu labarin jinsin tsirrai guda biyu ne. Jinsi na farko wanda suke ba su da sanda, jinsi na biyu waɗanda suke da sanda. Ina fata an bayyana. Mai sanda ɗin nan sawan itace ne, kara ne, duk dai ya zanto ashajar. Annajam kuma dukkan dangin mai yaɗo a ƙasa. To dukkan su waɗannan jinsi guda biyu yasjuda ne, suna yin sujada ga Allah. To abin nufi, idan ka haɗa dangin tsirrai, sawa'un masu sanda, sawa'un marasa sanda, idan ka haɗa yawan su a duniya da yawan bil adama, wanda ake tsammanin zai fi? Da tsirrai da mutane ne itatuwa? Itatuwa. Ina fata an bayyana. Dangin itatuwa da tsirrai sun fi yawa. To idan kai ɗan adam ka kima Allah sujada, me ka rage Allah da shi tun daga waɗancan suna yi? Kan ka zalunta, ba ka rage Allah da komai ba. Faɗin ikonsa ya fi ƙarfin a ce wai yana jiran sujadarka ko ibadarka don ya bunƙasa, ta yadda in ka fasa yi ya samu tawaya. Babu wannan tattare da Allah. In ka yi kusa amfani kanka, in ba ka yi ba ka ciki da komai subhanahu wa ta'ala. An gane ko? Shine ma'anar wannan da mu kadari ya suda Allah.
والسماء رفعها ووضع الميزان ألا تطغوا في الميزان وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان.
Ubangiji ce was sama'a, ita kuma samaniya, rafa'aha, ya ɗaukaka ta. Nan gurin ma kaga as-sama lafazi ɗaya ne, amma abin da ake nufi jinsin sammai, domin guda bakwai ne. Khalaqa sab'a samawati sai ba sa wa ja'ala al-qamara fihinna nuran wa ja'ala ash-shamsa siraja. Kaga as-sama sammai, rafa'aha, Ubangiji ya ɗaukaka su. Wa wada'a al-mizan, sannan Ubangiji ya sanya mizani. An gane ku? Allah tatghaw fil mizan, lalle kar ku yi magudi a cikin mizani, abin awo kar ku yi magudi game da shi. Wa aqimul wazna, ku tsayar da abin awo daidai wa daida, bil qisti, ta hanyar adalci, wala tukhsirul mizan, kada ku tauye abin awon nan ko ta hanyar yaya. To shi lafazin al mizan a cikin Alqur'ani yana ɗaukar ma'ana biyu. Yana ɗaukar ma'anar abin awo din kamar sikeli kenan. An gane ko? Ana kiran shi da suna mizan. Sannan wani lokaci adalci karan kansa ana kiran shi da suna mizani.
Allahu allazi anzala alkitaba bil haqqi wal mizan wa ma yudrika la'alla sa'ata qarib, cikin suratul shura. An gane ko? Saboda haka al-mizan a nan gurin ta bayyana nufin wato ainihin adal bil haqqi wal mizan. Kamar da a nan gurin zai iya ɗauka ma'anan adalci, zai kuma iya ɗauka ma'anan mai wato abin da ake yin aure. To galibi dai masu tafsiri suna ganin abin da ake nufi da al-mizan a nan shine abin da ake aure. Ubangiji ta'ala ya sanya sikeli ko kuma ya sanya mizani, an gane ko? Ko mutum ya sanya adalci a cikin ƙasa ta hanyar littattafansa, ta hanyar umarni ko hannunsa. Duk umarni ko hannu da ke cikin Qur'ani ya ƙunshi adalci. Sai kuma Allah ta taga fil mizan, sai mu fasara mizan a nan gurin cewa shine abin awo, ma'ana kar ku yi magudi a cikin sikeli ta hanyar yadda za ku sa a dan ɗora abu kaɗan ya ba da ridin din ba daidai ba, ya ba da sakamakon nauyin sama da yadda wato ainihin yadda ake buƙata. Kila abu ya kasance rabin kilo ne, ta yi wani magudi a cikin sikelin ka yadda da an tsora sai ba da kilo ɗaya ko rabin kilo ɗaya. To kaga wannan shine at-tughyan fil mizan, magudi kenan, wato zalunci kenan a cikin harkar abin da yake aunawa ne. Wa aqimul wazna, kuma lalle ku tsayar da ku daidaita sikelin ku bil qist ta hanyar adalci, wa la tukhsiru mizan, kar ku tauye mizan. To a nan gurin Ubangiji ta'ala ya faɗi ababen da auna su ake ta hanyar nauyi, a ce kilo kaza ko gram kaza ko kaza ko kaza ko kaza, a auna su ta hanyar nauyi. To Ubangiji ya haramta yin zalunci a cikin su, kada a tauye wa mutum haƙƙinsa cikin duk abin da aunawa ake ta hanyar nauyi. To baya da haka akwai dangin ababen da su kuma aunawa ake ta hanyar mudu, kwano ake cikawa a zuba. An fahimta ko? An yi wa kwanon nan farashi a kasuwa shine kaza. To a nan gurin ma ma'auna na iya yin magudi in sun ga dama, su rinka cika, baya cika haka kuma ya cika, ko in sun cika su girgiza hannun su zube kafin su dora maka, ko su mola kwanon daga kasa, ko su saya da babban kwano in sun je saya, in sun zo sayarwa kuma su sayar da ƙananan kwanuka don su samu aiki. To dukkan wannan kaga shi ma dai magudi ne, kuma dukkan shi haramun ne. To kuma akwai abin da ake sayarwa ta hanyar auna faɗinsa, kamar yadi kenan, za a samu ta ne a ce mita kaza. Ina fata an fahimta. To shi ma akwai lokacin da mai sayarwa zai iya maka dabara, ya wanda dan ballake hannunsa haka bai miƙe hannunsa sai ba, to ka gani, wato kaga na cuce ka abin da yake nufi. Kaga irin wannan zalunci idan mutum yana yi dukkan sa Ubangiji ta'ala na gani, kuma za a zo ranar tashin kiyama da littafi zai bayanin mutum yayi. Kuma dukkan abin da shi kuma kasawa ake yi, shi ma akwai buƙatar kai adalci a cikin sa. Wato kamar abin da ya shafi dankali, sawan dankalin gida ko dankali na waje, sawan abin da ya shafi makani ko gwaza, sawan abin da ya shafi doya, abin da yake shi kuma kashi ake yi. To masu inda suke a nan gurin sai su samu mara kyau sai sa a ƙasa, sai su samu mai kyau sai sa a sama. Da ka ga mai kyau sai ka saya, sai an fara ɗaukewa ɗaya ɗaya sai ga na ƙasan ba su da kyau. Haka in ka je sayan lemo sai a samu mai kyau sai a sa a can saman kwando, marasa kyau rubabbu da ƴan ƙanana mili mili da ɗanye sai a sa su a can ƙasa, mai kyau daga sama ya ja hankalin ka yaudare ka. Sai ka saya an yi ciniki za a ɗora ma a jakan leda sai ga na ƙasan ba su da kyau. Wallahi duka Allah na kallon ku, kuma sai ya hisabi a ce ranar tashin kiyama. Kar mutum ya taɓa ɗauka cewa wai in ban gane ba a nan, ko kuma ka cuce ni na ƙyale kawai dan ba yadda zan yi da kai, wai shi kenan ka sha. Wallahi baka sha ba. Kiyama na nan sai an bincika an fitarwa da mutane aiki. Domin dukkan wanda suke wannan za su shiga cikin at-tafsir, wailul lil mutaffifin alladhina idza kalu ala an-nas yastawfun wa idza kaluhum aw wazanuhum yukhsirun. To in za su saya za su tsaya su zaɓa su darje mai kyau, amma in za su sayar fa sai su sayar da mara kyau, tara mara kyau. Kadara ta kai lemo mota guda ko rabin mota, duk ta sayi shi mai kyau ko 90% mai kyau, kafin ka sayar a wurin ka sai ya rube ya dawo saura 50 mai kyau ko kashi 60 mai kyau. Dole wannan rubutun ka zubar hasara, ba za ka sayarwa da mutane shi ba a matsayin mai kyau. In ka haka sai Allah ya ɗauke albarkar kuɗin da duk ka samu a ciki da na haram da na rubabbun da na masu kyau. Sai ga mutum ta shekara 50 tana sayar da lemo ba bambanci tsakanin jiya da yau. Ta shekara 50 tana sayar da gwaza da dankali da doya da wane ne ba bambanci tsakanin jiya da yau, saboda ba kuɗi. Allah ya ɗauke albarka ciki. Eh, za ka samu kuɗi, amma Allah ya ɗauke albarkar kuɗi. Ba za su biya maka buƙata ba. Sai Allah ya ɗora maka hasara, dan hasara ta faru, sai kana samun kuɗi kuma tuna miki da kuɗi. To zaluntar mutane kuke. Wai kuma wannan baya nuna cewa za ka tsira a kiyama. A'a, wannan kawai hukuma ce ake maka ta duniya dan ka gyara, kuma duk da haka kake gyarawa kake ta tafiya, to sai an je can. Idan ka yi an kasuwa ya kamata a kiyaye. Wa aqimul wazna bil qisti wa la tukhsiru al mizan.
Lalle ku tsayar da mizani sosai, ku gyara shi, ƙarfi magudi, sawa'un abin awo ne, sawa'un cikin kowane irin abu ne, ku tsayar da shi ko da wani da ƙarfi magudi.
والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والريحان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Wal arda, ita ko kasa, in ji Ubangiji, wa ba'aha, Allah ya sanya ta ne lil anami, domin amfani ga halittunsa. Al anam al khalq, halittu gaba ɗaya, mutane da dabbobi da waye, duk suna amfana da kasa. Dangin amfanin kasa kawai in an ce ka ƙirga daga yanzu kafin rana ta faɗi, ba za ka yi ƙirga. Amfani irin wanda take mana ita kasa din, mu gini a kanta, mu huda, mu ɗebo ruwa a cikin na rijiya ko mu haka bohol, duk a cikin kasa ita ta ajiye mana wannan ruwan. Sannan mu shuka a kai, ta tsirar mana da kayan abincin mu da kayan abincin dabbobin mu. Idan gidan mu ya yadda da bola mu ɗebe, kuma dai cikin kasa za mu je mu zuba. In ma menene muka kwashe shara dai daga cikin gari ne kuma bayan gari, kan kasa za mu je mu zuba. Idan matattun mu sun mutu kuma a ciki za mu ajiye. Menene duk gashin dangin amfani mai yawa. Wa ba halin ana fiha fakihatun, a cikin kasa ɗin nan akwai dangin kayan marmari, ayaba da lemo da gwanda da sauransu. Wan nakhl, akwai kuma dabino, zatul akmam, wato an-nakhlu fi itacen dabinon kenan. Zatul akmam, ma'abuta huda. Al akmam jam'i ne na kalmar al-kimmu. Idan an ce al-kimmu a larabci shine hudar dabino. Wato matakin farko za ga ya kamar wani abu kamar fure yayi tudu haka, daga nan sai ya buɗe wata irin fulawa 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 ta fito daga cikin, sannan kuma ɗaya biyo ta. Wannan shine ake kira al-kimmu, jam'in sa kuma shine al-akmam. An gane ko? Biya fakihatun wan naklu zatul akmam wal habbu. Sannan a cikin kasa akwai al-habbu, shine dukkan dangin abin da yake mai ƙwaya ne, kamar alkama, kamar shinkafa, kamar gero da dawa da masara da sauransu. Bil asfi, wanda yake ma'abucin karmami ko ma'abucin ganye. Alhabbu, wato za ga wani ikon Allah, kaga yanzu da masara da gero da dawa za su fitar da ƙwaya don amfanin mu, sannan ga kuma kara da ke ɗauke da wani kamfata kamfatan ganye, shi kuma don amfanin mu, dabbobin mu, mata allakum wal an'ami. Shi ta ce wal habbu bil asfi, wato shi al habbu din shine bil asfi, ai sahibul asfi, wato dukkan dangin abu mai ƙwaya shine al habbu, gero, dawa, masara, shinkafa, alkama da sauransu. Bil asf, ma'abucin ganye, ganyen da dabbobin kuma za su amfana da shi. An gane ko? Kaga wake ma za a ga yana da ƙwaya wanda mu muke amfana da shi mutane, sannan ganyensa kuma harawa yake zama da dabbobin mutum. War raihan, sannan Ubangiji ta'ala kuma a cikin kasa din ya sanya ar-raihan. To ar-raihan a nan gurin sun yi masa fassara guda biyu. Wadanda suka fassara ar-raihan da cewa wato wani ɗan itace ne na musamman mai suna ar-raihan, wanda ban san ma'anarsa ba a Hausa, duk masu fassara Hausa kuma raihan ko suka fassara. To amma waɗansu suka fassara ar-raihan da cewa shine arziki. Arziki, an fahimta ko? Ar-raihan shine arziki. Wato Ubangiji ta'ala a cikin ƙasa ɗin nan ya sa dangin tsawa, ya sa abu mai ganye don saboda amfanin dabbobin mu, sannan ya sa ar-raihan. Ar-raihan sai zanto arziki, kamar man fetur, kamar azurfa, kamar gwal, duk suna cikin ne a cikin ƙasa suke. Shine ar-raihan din kenan, arziki ma'adanai da Allah ya ajiye. To wannan fassaran kuwa za ta yi kyau matuƙa ƙwarai da gaske, don ita ce za ta bambance mana tsakanin fakihatun wa naklu zatul akmam. Kaga fakiha, idan an ce ar-raihan nau'i ne na fakiha, kuma an sake ne kenan. Amma a fassara shi da ma'adini shine zai zanto ba a neman fakiha ba, don fakiha ya ƙunshi dukkan kayan marmari, wanda raihan nau'in ne min anwa'il fakiha. Ina fatan kun fahimta. Wal habbu bil asfi war raihan fa bi ayyi ala'i rabbikuma. Kafin nan lafazin al habbu bil asfi war raihan, malamai sun kirawo guda uku a wajen. Wanda muka ta farko, wal habbu bil asfi war raihan. Akwai qira'a ta biyu, wal habba zal asfi war raihan fa bi ayyi ala. Sai zanto da al habba da za dukkan su mansub ne, haka ar raihana mansub ne. To tunda mansub ne, menene masa nasaba? Wato sai a kaddara masa fi'ili da ya aiki da shi. Ay wa khalaqa al habba zal asfi war raihana, ay wa khalaqa ar raihana. An gane ko? Wani kira Abdullah bin Amr. A wata kira'a kuma wal habbu bil asfi war raihani, wato ba war raihana ba, ba war raihanu ba, a'a war raihani. Ina fata an fahimta. Sai zanto ar-raihan ma'tuf ne akan ne akan al-asf. Jazakallahu khair.
Wato an yi aka sai ta akan lafazin asfi, bil asfi ar-rihani. Ina ba ta fahimta. To duka da kowace kira ake ta gaskiya, kuma kowace aka fasara zai ba da ma'anar da ake buƙata a kai. Ma'ana dai Allah na kidan ya mana ni'imomin da ya mana. Za ka ce fa bi ayyi ala rabbikuma, da wacce ce daga cikin ni'imomin ubangijin ku ko biyu ko mutum da aljan to karji ba ne kuke kaitawa, wacce ce abar kaitawa? Ranar ko take da awar baki ba, ko wata, ko ƙasar, ko tsirrai, ko kayan abinci, ko kayan marmari, ko ma'adanai, shi ne kuke ganin ba shi ba? Da wacce kuke karyatawa cikin ni'imomin ubangijin ku, kai ɗan adam da kuma kai aljan? To wannan sai suka ce a ce wannan aya za ta maimaitu cikin sura har sau 30 ko na makamancin haka, 30 da wani abu. A wannan maimaituwa da za ta yi ana magana da ɗan adam da aljan, sai wannan ya nuna kalmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa an turo shi ne zuwa ga mutane, an turo shi zuwa ga aljanu sallallahu alaihi wasallam. Dan ga shi aya tana magana rabbikuma bitasmiya, ay al-insu wal jin, jinsin bil adama da jinsin wato ainihin aljanu da ake magana. Sai Allah ya
خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ رب المشرقين ورب المغربين. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Khalaqal insana, Ubangiji ta'ala shine ya halitta dan adam min salsalin, wato ainihin daga tabo wanda yake busasshe, kalfasar, kamar kasko. Ai kun san kasko na cikin ya ko na tulu ko na kula ko na menene, alfasar. Salsal shine busasshen tabo wanda ya bushe ya yi tsandauri, sai da inda za ka ɗauki sashin ka ka buga da sashin za ka ji ya yi ƙara haka, shine salsal. Yusma'u sawt minhu sawt. Allah ya halitta dan adam daga wannan. Wa khalaqal janna, ya kuma halitti jinsin aljanu tun daga iblis shugaban har zuwa dukkan wani aljani. Allah ya halicce su ne min marijin, daga harshen wuta. Harshe na wuta shine marij, tsantsan harshen wutar da babu kirkin hawaki a cikin wanda za ga wani lokacin saboda kasancewar wutar ta yi wuta har fari yake yi ko kuma yi wato abin nan haka wani launi ne daban, saboda babu kirkin hawaki a cikin. Min nar, wato daga wuta kenan. Fa bi ayi ala'i rabbikuma, da wace cikin ayoyin ubangijin ku ko mutum da dan adam ku kazzibana kuke karetawa? Rabbul mashriqayn, shi Allah fa shine ubangijin mahudan rana biyu, wal maghribayn, da mafaɗar ta guda biyu. Ina jin da wannan ya gabata a baya a wajen darussa. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ce cikin ayoyin ubangijin ku kai mutum da aljan to kazzibana kuke karetawa? To a nan gurin idan muka lura, Ubangiji ta Allah ya ce ya halicci dan adam daga tabo wanda yake busasshe. A wani wurin ya ce ya halicce shi daga ƙasa. An gane ko? Ya ayyuhan nasu in kuntum fi raybin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turab wa min ayatihi an khalaqakum min turabin thumma idha antum basharun tantashirun. Ta kasa ta kawo ban da busasshen ta. A wani wurin ya nuna cewa ya halicce shi min tin, inni khaliqun basharan min tin a asjudu liman khalaqata tina. Tin kuma shine ƙasar da aka kwaba. Ina fata mu fahimta. Kasa wanda ruwa ya shiga cikin ta, kamar ta zama taɓi, abin da muke cewa taɓi wanda ake samu da damana, wanda kasa ta garwayi da ne da ruwa, shine tin. A wani wurin ya ce min salsalin min hama'in masnun cikin suratul Hijr. Salsal hama, idan an ce hama ta koke, akwai miji tsakanin tin da hama. Shi tin ruwa ne garwaye da kasa, amma ruwan ya fi yawa, ta yadda wato ruwan ruwa amma da kasa. Amma idan cewa hama wato ruwa ne garwaye da kasa amma ƙasar ta fi yawa, ta yadda ya ture kamar kasa da za a iya gudu da ta zama hama wanda magini zai karɓa ya yaba nan ya yaba nan wannan hama, hama in masnun. Wato saboda taban ya yi taɓa ma har ya zanto masnun. Wajen fassarar masnun waɗansu suka ce launin ya canja, wato yana wari kenan, ɗanɗanon sa saukon sa ya canja, masnun. Waɗansu suka ce masnun bi ma'ana musawwar an kalfasar. To kaga a nan gurin ayoyin sun faɗi zangon halittar annabi Adam ne. Zango na farko kasa, turab, rairayi kenan ko yashi, garin ta kafin a garwaya da kasa. Tin lokacin an riga an garwaya da ruwa da kasa, amma ruwan ya fi yawa. Aka yi ta juyawa, ana ta juyawa, ana karawa, Har kuma ta zanto ne hama tabo wanda yake mai kauri, wato sai da ƙasar ta huɗu. To shi kenan ana nan sai kuma aka ƙyale shi a haka ya buɗe sai zanto salsalin kalfar khas. Sannan sai Ubangiji ya busa masa rai. Wato zangon halittar da aka ɗauke shi, wannan ayar ta faɗo wani zangon step na farko, sannan step na biyu, sannan na uku, na huɗu, har zuwa lokacin da aka busa masa rai. Wanda bai sani da zai zo ce ai ayoyin Qur'ani sun ci karo da juna. Ya a nan ta ce tabo, a nan ta ce busasshiyar kasa, a nan an ce gari, a nan an ce kaza, a nan an ce ya yi kenan haka. Ina fata an fahimta. Hadisin manzo Allah kuma ya ƙara bayani. Shi ruwan da aka haɗa dan adam da shi, da aka ƙasar da za a zuba cikin ruwan, an ɗago ta ne daga yankin kowace ƙasa ta duniya. Yankin kasa wadda take yaƙi an ɗauko, yankin kasa mai tauri an ɗauko, tabo an ɗauko, menene an ɗauko, wanda take baka an ɗauko, ja an ɗauko, farar kasa an ɗauko, duk sai aka sake kasa. Manzo Allah ce da haka ƴaƴan annabi Adam suka zamanto daban-daban, waɗansu farare, waɗansu bakake, waɗansu wankan tarwaɗa, waɗansu ga sunan ga sunan jajaye jajaye ne nan da dai ga sunan irin yadda yake kasance ta fuskar launi, haka ta fuskar ɗabi'a, waɗansu suka zanto suna da ƙarfi, wato an ɗauko su kenan sinadarin dutse dutse suka biyo, waɗansu kuma suka zanto a ragaye sahara sahara kenan. Sannan ga ruwa, ruwan kuma akwai na daɗi, akwai wanda ba na daɗi ba, ko ba ku da ruwan daɗi ya fi daɗi, ruwan zartukan ai sai in ruwa ta kama wa zai kuma da gishiri, to haka sai halayyar mu ta zanto daban. Wani ruwan daɗi a ji daɗin mu'amala da shi, in an yi mu'amala da shi babu cuta babu cutarwa, la darara wala dirar, babu zalunci, babu yaudara, ba a yawan rigima da shi, ba a yawan faɗa da shi, ba ba rai. Wani kuma ruwan zarfi, gidan rana kenan, a ya za a gudu, sai da a ƙyale shi haka kawai. A dame su a murtuke ba gaba ba baya, duk wanda ya mu'amala da shi sai ya zalunci wancan, ya cuci wancan, ya cuci wancan, ya ci zalun wancan. Yadda ɗabi'ar take haka ɗan adam ke komawa. خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجان من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين ما هو biyu فلانا والمغربين مفاقا guda biyu, Ubangiji shine ubangijin su. فبأي آلاء ربكما تكذبان, da wace cikin nemomin ubangijin ku kuke karantawa sai ke
مرج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبغيان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ce marajal bahrain shine ya gudanar da tekuna guda biyu, yalta qiyani waɗanda suke haɗuwa da juna, bainahuma amma a tsakanin su barzakh, wato akwai wani tsari ko shamaki, la yabghiyani, sai baya shiga cikin ɗaya. Ga tekuna guda biyu sun taho amma ɗaya baya haɗuwa da ɗaya, kowanne ya tsaya a matsayinsa. To a nan malamai sun yi tafsiri daban-daban. Waɗanda suka fassara al-bahrain suka ce ruwa da yake sauka daga sama da kuma wanda yake na kasa, wanda kasa take tsarsuwa, yake abin nan burga kuwa ido na ruwa na kasa shine al-bahr al-awwal, ruwa daga sama kuma shine al-bahr al-thani din al-bahrain kenan, yalta qiyani suna haɗuwa, bainahuma barzakhun, amma tsakanin su akwai shamaki. Ne shamakin da ke tsakanin ruwan sama da ruwan kasa shine kasa, dan ruwan kasa sai ka haka sannan ya fito. Ruwan sama idan ya zo ya sauka ne haka kansa, la yabghiya ne sai baya zalunta wani ko wani baya da ruwa da wani. Haka waɗansu suka fassara. Waɗansu suka ce a nau'ukan ruwa guda biyu ne a duniya, duk teku inda yake, ko ya zanto mai daɗi ko ya zanto mai zarfi. An fahimta ko? Ruwan daɗi ne shine al-bahr al-awwal, ruwan zarfi shine al-bahr al-thani, yani bainahuma barzakhun la yabghiyan. An sanya shamaki a tsakanin su, rijiyar ruwan daɗi ruwan daɗi kawai za ta bayar, rijiyar ruwan zarfi shi kaɗai za ta bayar, ke kuma ruwan daɗi shi kaɗai zai bayar, ke kuma ruwan zarfi shi kaɗai zai bayar, bainahuma barzakhun la yabghiyan. Waɗansu kuma suka fassara su da cewa a su ne tekunan nan guda biyu, tekun Fasha da tekun Rom, su ne waɗanda wato akwai inda suke haɗuwa a wurin tsukuku, nan ga wannan na daɗi, nan ga wannan na zarfi. Amma idan sun zo la ya bugiya ne, babu yadda za a yi wannan ya garwaya da wannan ko da cikin wannan, za a ga sun ware da juna. Har ma waɗansu sun je sun gani wurin a duniya, waɗansu suka tsaya tekun Jordan ne da ina ne da ina ne, duk dai maganganu ne. Allah dai Ubangiji ta'ala ya ba da labarin nau'antuwar kalar ruwa guda biyu, kuma a tsakanin su an sanya hijabi, sawa'un tekun Fasha ne tekun Rom, sawa'un ruwan sama ne da na kasa, sawa'un rijiyar ruwan zafi da ruwan daɗi. Ubangiji ta'ala dai yayi su, kuma duk abin da bincike ya gaskata ya zama kamar fassara ne na wannan ayata alqur'ani. Bainahuma barzakhun la yabghiyan fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Da wacce ce cikin ayoyin ubangijin ku kuke karetawa? Sai Allah ya
يخرج منهما اللؤلؤ والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ وله الجوار المنشآت في البحر كالأعلام.
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Lafazin yakhruju qira'a biyu ce. A wata qira'a yakhruju minhum al-lu'lu'u wal marjan, wato da lu'lu'u da marjan suna fitowa minhuma daga tekunan can biyu. Ko kuma qira'ar yukhraju minhum al-lu'lu'u wal marjan bil bina'i wal majhul kenan, ana fitar da lu'lu'u da marjan. Ai kun san da lu'lu'u da marjani dukkan su ma'adani ne mai tsada da ake haƙowa daga cikin ruwa. To ana fito da shi minhuma daga cikin dukkan tekunan nan guda biyu, wato tekun ruwan daɗi da tekun ruwan zarfi. An gane ko? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wasiki cikin ayoyin ubangijin ku tukazzaban ku karatawa. Da yawa cikin malaman tafsiri sun tafi kan cewa inda ake samun lu'lu'u da marjani shine a teku wanda yake mai ruwan zarfi, amma mai ruwan daɗi ba a samun ma'adanai a ciki, ba a samun ma'adani na lu'lu'u da marjani. Da haka da suka ce yakhruju minhuma, sai suka ce ai min ahadihima, wato daga ɗaya daga cikin su, ba daga su duka ba. Ina ga dan fahimta. Hadha azbun furatun wa hadha milhun ujaj. Ga shi wannan mai daɗi ne, wannan kuma abin nan ne, ma'ana ba lalle daga cikin na ruwan zurfi ne. Amma wannan magana ta su ba za ta samu gindin zama ba. Da haka wani malami ya masa rabbi, ya ce bincike ya nuna wannan maganar duk da manyan malamai sun faɗi ta a da da yanzu, ya ce amma ba ta samun goyon bayan aya da ke cikin suratul Fatir da Allah ce wa ma yastawi al-bahrani hadha azbun furatun sa'ibun sharabu wa hadha milhun ujaj. Sai ce wa min kullin ta'kuluna minhu lahman tariyan wa tastakhrijuna hilyatan talbasunaha. Wa min kullin, duka biyu kenan, daga cikin kowanne da na daɗin da na zartin, ta'kuluna minhu lahman tariya, kuna samun nama mai garfi mai daɗi, za ku kama su da kifi ko gwiwa ko duk abin da ke dangin cikin ruwa. Wa tastakhrijuna hilyatan, kuma kuna fito da kayan ado, lu'lu da marjan kenan, talbasuna ha wanda kuke yin ado da to da yake min kullin kuma ya zo sai tastakhrijuna hilyatan, ya nuna yakhruju minhum al-lu'lu wal marjan da wannan ayatu yi daidai, ba magana wai min ahadihima, bal min jami'ihima, min kilayhima, daga dukkan biyan ana fitar da ma'adanai gaba ɗaya. An bayyana ko bincike ne ya nuna ko wani teku na ruwan daɗi a Scotland da wani kuma a Wales a can a London, wanda an samu wato a Ingila an samu abin nan a cikin su ma'adanai masu kiman gaske na lu'lu da marjan da cikin ruwan daɗi ne. Ya nuna gaskiyar wannan fassarar wanda ta fito cikin waɗannan ayoyi guda biyu. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban? Wa lahu al-jawari al-munsha'ati. Wa lahu na tabbata ga Allah ne mallakar al-jawari, jiragen ruwa, jam'i ne na jariya. Inna lamma tagallahu hamalnakum fil jariya, al-jawari ya zama jam'in sa. Wa lahu al-jawari al-munsha'ati, kafaffu a cikin ruwa, fil bahri, cikin teku, kal a'lam, kai ka ce duwatsu ne manya manya. Al-a'lam jam'i ne na alam, alam kuma shine dutse ko dukkan wani gini wanda yake mai tudu wanda a gari za a hango shi, sawa'un dutse ne, sawa'un bene ne mai hawa hawa biyar, shida, bakwai, wanda a gari dai ya tsira sauran gini girma ko tsawo, to ya halatta a ce masa alam. Ai shine kan sa uku cewa wa inna sakran la ta'tammu al-hudatu bihi ka'annahu alamun fi ra'sihi nar, ma'ana tana rasa ko risa na wato ainihin sakar lokacin da ya rasu. Ka'annahu alamun, alam wato dutse kenan, fi ra'sihi nar. Tace ai shahararsa ta kai shahara, kai ka ce dutse ne a hura wuta kuma a kansa. Ya kuma dutse girman sa ba ya halatta ba ya isa a hango ba, to kuma sai aka sa wuta a kansa suna ƙara ba da haske. ولهم جوار المنشآت في البحر كالأعلام فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ ثالثا
كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن. فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ce kullu man alaiha, dukkan wanda ke kan kasa, fanin mai karewa ne, mutum ko wanda ba mutum ba. Wa yabqa wajhu rabbika, fuskar Ubangijinka kaɗai za ta wanzu, zul jalali, ma'abucin girma, wal ikram, da kuma karamci. Al jalal shine al azama, buwaya ta Ubangiji, faɗin iko da faɗin mulki shine zul jalali, ma'abucin kasaitaccen mulki, wal ikram kuma ma'abucin karamci. To idan aka ce Allah zul ikram, wato yana ɗaukar ma'ana guda biyu. Wato zul ikram Ahlun an yukram, wato ya cancanci a girmama shi. Da haka mala'iku su suke girmama shi, bayan Allah na gari suke girmama Allah. Ko kuma wato zul ikram, wato ma'abucin karamci, shi yana karrama bayinsa ne, yana karrama wanda yake cikin bayi, ya fifita wannan da ilimi, ya fifita wannan da dukiya, ya fifita wannan da haihuwa, ya fifita wannan da karbuwa, ya fifita wannan kaga nan duk karamci ne na Allah. Allah na yawan mutane karamci kullum, ga ruwa da ke saukarwa, ga tsare da ke saukarwa, ma'abucin karamci. Zul jalali wal ikram. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace cikin ayoyin ubangijin ku tukazzibana kuke karetawa? Yas'aluhu man fis samawati wal ardi, wato dukkan wanda ke cikin sama ko kasa yana roƙon Allah ne, ba ya da wani wanda zai roƙa ba Allah ba. Dan Allah shine wanda mala'iku ke bautawa a sama, shine wanda wato ainihin bayi na gari a nan gidan duniya cikin mutane kuma suke bauta masa, cikin mutane ko aljanu. Kullu yawmin huwa fi sha'an, a cikin kowace rana Ubangiji ta'ala yana cikin sha'ani. Abinda ake nufi da sha'ani, yana cikin zartar da al'amura. Ba rana da ba za a haihu ko a mutu ba, ba rana da ba za a samu kuɗi ko a rasa ba, ba rana da ba za a yi kaza ko a yi kaza. To wannan duk kuma Allah ne ke zartarwa cikin ikonsa, cikin ganin damarsa. Hadisi ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, bayan ya karanta wannan aya kullu yawmin huwa fi sha'an, sai min sha'nihi an yaghfira dhanba wa yufarrija karɓa wa yarfa qauman wa yakhfadu akharin. Yana daga cikin sha'ani da Allah ke shagaltuwa da shi a kowane rana, wato ya gafarta zunubi, ya yaye bakin cikin wani mai bakin ciki wanda da yana cikin damuwa da bakin ciki, sannan kuma ya ɗaukaka waɗansu mutane, sannan kuma ya kaskantar da waɗansu mutane. Ranar da za a bai wani mulki, ranar ne wani zai sauka. Wancan an rantsar da shi yana murna, wannan kuma yana shirye-shiryen yin handin oba ya miƙa ya sai da na kuma haka duniya ta gaba, babu yadda aka yi. Kullu yawmin huwa fi sha'an. Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban, da wace ce cikin ayoyin ubangijin ku za ku kare ta? Sai aya ta ƙarshe da za mu tsaya kanta. Ya ma'asharal jinni.
سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Ubangiji ce sanafrugu lakum ayyuha thaqalan, sanafrugu lakum, lalle za mu yi wani shiri dan ku ayyuha thaqalan, ku waɗannan jinsin halitta biyu, mutum da aljanna. Ma'ana zan samu faragan lokaci, zan ke ɗanci wani lokaci dan ku, don yi muku hisabi, dan tambayar ku kan abin da kuke, yana nufin ranar tashin kiyama. To galibi idan an ce wato farag ko faraga ya furugu faragan ko furugan, wato mutum ya samu wani ranar lokaci wanda da jiya ya rasa ko wanda da yau ba ya da shi, yana sa ran samun sa gobe. To idan mutum ya fahimta a haka, sai ya zanto ya jingina ma Allah na kasu, domin Ubangiji ta'ala babu wani matsayi da yake da shi na lokaci, ballantana ya bukatu zuwa ga bari sai nan gaba, sai gobe, sai jibi, dan yau al'amuran sun yawa. Ina ga an fahimta. Shi yasa Abdullahi dan Abbas ya ce abin da wannan aya take ɗauke da shi shine wa'i, razana da firgitarwa da mutane cewa lalle fa Allah ya yi muku tanadin wata rana, kawai ya muku talala ne kamar take ne bai kama ko yanzu ba dan ya kasa ba, dan kawai ya danke ku da cikakken laifin ku gobe kiyama. Liyamilu awzarahum kamilatan yawm al-qiyamah wa min awzar alladhina yudillunahum bighayri ala sa'a ma yazirun. Ayyuha thaqalan, ya ku halitta biyu, wato mutum da aljan, fa bi ayyi ala'i rabbikuma, da wace ce cikin ayoyin ubangijin ku to kazzu ba ni kuma ku karetawa? To ina ganin saboda yadda lokaci ya sai mu dakata nan. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah ya ba mu lada, wannan muka kuskure Allah ya tattauna. Kar wanda ya tashi, kar wanda ya tashi, akwai muhimmin al'amura ga su kamar haka. Na ɗaya, wanda yake menene hukuncin wanda baya adalci matansa? Manzon Allah ya faɗa cikin hadisi ingantacce, babu wanda zai samu mata biyu ko sama da haka ya zanto bai yi adalci tsakanin su ba, ba sai an tashe su ranar tashin kiyama wa ahadu shiqqaihi ma'ilun, wato ɗaya daga cikin sashin jikinsa ya zube kasa, zai tashi da shanyayyen jiki ranar tashin kiyama. Wannan shine wa'i, wato razani da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Da haka ya zama wajibi mutum ya adalci. Haka ne ma in mutum ba zai iya adalci ba, zai yi mace sama da ɗaya ba. Da Allah ce fa in kuntum alla ta'dilu fa wahida. Duk wanda ya san ba zai iya adalci ba, rauni ne da shi, to mafi kyau ya haƙura da mace ɗaya, shine zaman lafiya. Wanda ko ya san zai iya adalci, ya yi wa kansa wannan kyakkyawan mutum, to sai ya ta biyu din, amma dai tabbatar ya yi adalci. Allah ya kiyaye. Kira'o'i nawa ne tabbatattu? Shin 10 ne ko bakwai ne? Kira'a 10 ce tabbatacce ya dan uwa.
Qira'a 10 dukkan su mutawatirai ne. Illa iyaka da Ibn Mujahid ne littafin al-qira'at as-saba, sai aka ɗauka cewa qira'o'in guda bakwai ne kaɗai. Imam Shafi'i ma ya zo ya kada yayi nazarin Hirzul Ma'ani wa Wajhu Tahani, ya waƙe qira'o'i guda bakwai, sai aka ɗauka guda bakwai, amma ƙa'ida guda 10 ne. Qira'a ta farko ta Nafi al-Madani, Abu Ruwaym kenan. Qira'a ta biyu Abdullah ibn Kasir al-Makki. Qira'a ta uku ta Abu Amr al-Basri. Qira'a ta huɗu Abdullah ibn Amir al-Shami. Ta biyar Asim bin Abi Nujud al-Kufi. Ta shida Hamza ibn Abi al-Zayyat al-Kufi kuma. Sannan ta bakwai kuma Ali ibn Hamza al-Kisai, wanda malamin nahu ne, malamin qira'a ne. Wato ta takwas ita ce takwas kenan, da takwas ita ce qira'ar Abu Ja'far Yazid ibn al-Qaqa al-Madani. Daga nan sai ta tara qira'ar Yaqub al-Hadrami. Daga nan sai ta 10 qira'an Khalaf al-Kufi, wanda ɗalibi ne na Hamza ibn Abi al-Zayyat. Qira'o'in nan guda 10 kowace tabbatacciya ce, da kowace ka karanta Qur'ani ya halatta. Imam Shatibi ya waƙe guda bakwai a cikin manzumatu Shatibiyya, wato Hirzul Ma'ani wa Wajhu Tahani. Imam Abin Ibn al-Jazari ya waƙe guda uku a cikin Durra, ad-Durratul Madiyya. Wato kaga idan ka hada ya zama kirawoyi guda 10 kenan. Kowace ka iya ka koya a wajen malami ya halatta karanta Qur'ani ita. Abin da bai halatta ba shine ka ce za ka rinka taka da qira'a dan kai baka iya ba, kana ijtihadi da kanka. Ka zo ka ce sabbihi isma rabbika la'la allazi khalaqa fa sawwa wallazi qaddara fa hadi wallazi akhraja al-mar'a. Kaka ta kuda at-talfiq kenan a ilmin qira'at, wanda yake haramun ne kaulan wahida. Talfiq al-qira'at haramun qawlan wahida. Sun ce ya halatta ne kawai a yi jam'u bainal qira'at a majalisar ta'lim, in mutum na karantarwa ya ja wannan, ya ja wannan, ya ja wannan dan karantarwa, amma lokaci guda yi talfiq ya tafi to wannan haramun ne. Ya halatta maza da mata su yi junan su sallama in sun haɗu da juna? Ba haramun ba ne dan namiji yawa mata sallama ko mata sun yi wa namiji sallama. Abin da yake haramun lokacin da mace za ta yi sallama din ta karkace muryar ta kawai dan ta ga hankalin mutum. In sallama ta tafi sabilillahi, salamu alaikum, ba komai. A jiki wani kai kai haka ba ku ta ba ku da to wannan shine. Amma kullum ka tambaya ni salamu alaikum ya wace ta kenan. Wannan kan bai halatta ba. Dan Allah ce fala taqdana bil qawli fa yatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Kar ku rinka rarrau da murya ko lankwasa murya dan ku ja hankalin mutum. A'a, ku faɗi zance wanda yake kyakkyawa, shine wanda babu wani kakalan magana a ciki. Tambaya ta ƙarshe ce idan mace ta yi atishawa sai ta yi hamdala, shi ma namiji zai ga yadda ita ƙwarai da gaske. Duk wanda ya yi atishawa ya ce alhamdulillah, za ka ce yarhamukallah, za ka ce yarhamukallah. Abin da ake so yayin wa ba wai magana ce namiji yawa mace magana ta zama haramun ko mace ce wa namiji magana ya zama haramun ba, ba wanda ya haramta wannan. Amma namiji ya nufin wani abu da maganarsa ko ita mace ta yi nufin wani abu da maganarsa, to nan ne haramun ke shigowa. Ya yi magana wanda zai yaudari mace ya ja hankalinta kawai dan yana jin zaƙin muryarta, baya son hira ta yanke. Abin da zai faɗa mata cikin rabin minti ya tsaya an yi minti 5 ana yi dan baya son hira ta yanke. To ka san da Amir ya ce wa talazzuzu bi kalamiha, kaga haramun ne kenan, jin daɗin muryarta. Ko kuma ita mace ce za ta yi wannan, to wannan shi da abin da ke haramun. Amma dan gaisuwa, dan cinikayya, ta saya ya sayar mata, ya saya ta sayar mata, da magana wanda take ba wani abin da aka nufata a cikin gaskiya, wannan babu laifi. A sannan kuma daga ƙarshe, dan Allah muna roƙon yan uwa abu guda biyu. Abu na farko, idan an tashi dan Allah a rinka tafiya a hankali, a daina tafiya da gudu, dan saboda kauce na hadari, Ubangiji ya kiyaye mu. Sannan abu na biyu kuma, dan Allah a rinka haƙuri da juna wajen mu'amalantar juna, ko wajen kama wuri a masallaci, ko wajen dan makamin sun zauna da sauransu. Sannan dan Allah idan an zo karatu a rinka yin haƙuri har a tashi sannan a tafi. Amma da an zo an ce ayar ƙarshe, kafin ku ji abin da za a faɗa sai mutane su baje, wannan babu daɗi. Allah ya taimake mu, Allah ya gafarta mana. Wassalamu alaikum.